Oh, Basaja. Basaja. Basaja, basaja, basaja. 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 Oh, Basaja. Basaja. Basaja, basaja, basaja. Basaja.
Gaskiya yaran nan kun isa a faɗe ku a duniya. Kun cancanci 'ya'yan da za a yi alfahari da ku. Wallahi kuna burge ni. Bara ma wancan shi Umar.
Gaskiya ne Hajiya. Kin kira ta da sunan da ya dace da ita. Dan idan ba shi uba ba, babu wanda zai iya kama wannan hatsabibin ya kuma ƙure mai gudu.
Gaskiya ne, amma ni abin da ya fi burge ni irin batun maganan kati.
Ai ba ki sani ba Hajiya. Ai mu ne za mu faɗi amfaninta tunda mu muka ci moriyar ƙwaƙwalwarta.
Gaskiya ne, wannan makudan kuɗi da kun riga kun fitar da ranku a ciki tuntuni, sannan kuma yanzu gashi ya riga ya shiga cikin akawunt ɗin iyayenku.
Ba su shiga ba tukunna, amma suna akaunt ɗin Express Agent. Lokacin da muka kammala komai yamma ta yi sosai, duk bankuna sun tashi, amma gobe kowace za ta kwashi kuɗinta ta tafi gidansu.
Ok, ai na ji an ce kun biya zai kuɗinta ne.
A'a, ai kuɗinta miliyan 5 ne kawai. Ba through account ina aka tura mata ba. An tura mata ne through e-banking.
Ayya, iyayenku za su ji daɗi ƙwarai inda har kun ba su labarin abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Ina tsammanin ma za su kira Zee su ƙara mata wani abu.
Wallahi ni ma na yi tunanin hakan.
Ai ni ma abin da na samu ya ishe ni. Ai ko a mafarki ban taɓa tunanin zan samu miliyan 5 'yan kwanakin nan. Ai zan daɗe ban manta da kiran da Fauziya ta mun ba.
Ya bugo waya. Virus.
Ta yaya? Salamu alaikum.
Z Z Z baby.
Daga ina kake kira na? Na tabbatar ba a waya a cell.
Tabbas ba a waya a cikin cell. Amma ni ma a yanzu ina nan a cikin hotel ɗina. Ina shan sanyi ina hutawa. Daga nan nake kiranki. Da wayata mai ƙirar Q10.
Aikin hotel ɗinka? Kar ka raina min hankali mana.
Ba zan raina miki hankali ba. Amma dai zan bari ke da kanki ki raina wa kanki hankali. In tambaye ki mana zai. Ko kina tunanin cewa ana ɗaure mai kuɗi ne? Na san cewa kina nan kina shan yabo. Ana ce miki zai kin yi bala'i. Kina jin kanki kamar a saman gajimare ko?
Gaskiyarka, yanzu a haka na tabbatar kana nan kana jin ciwo saboda ka daɗe kana farauta kuma gashi an zo an ƙwace daga gare ka.
Zee kenan. Baki san ni ba. Na wuce duk inda kike tsammani.
Kai dai ka sani, ni dai fata na Allah zai shirye ka.
Na gode. Ina fatan dai baki ɗauki maganar soyayya ta da wasa ba. Ina fatan a yanzu a shirye kike da ki aure.
A A shirye nake na yi aure a kowane lokaci, amma ba mutumin irin ka ba.
Wani irin mutum ne ni?
Virus. Kai virus ne ai.
Na lura kamar barci kike ji. Baran barki ki dan huta ko?
Kada ka ƙara kirana saboda ba zan ƙara ɗaga wayanka ba.
Ba ni zan kira ki ba. Ke da kanki za ki kira ni. Na bar ki lafiya.
Mutumin ƙasar nan. Mutum da ya kamata a ce yana gidan yari, wai shi ne a kwance a ɗaki a hotel?
To ke ina ruwanki? In ba a fadan shugaban ƙasa yake tun da bai kuɗin mu ya gagare mu ne?
Ina jin tsoro. Na matsu gari ya waye da wuri.
Tsoron ne?
Tsoron virus.
Ai ba ki da dalilin jin tsoronsa, shi ne ke da dalilin da zai ji tsoron ki. Wallahi wannan abin yana bani mamaki. Yanzu shi kenan duk abin da mutum ya yi a ƙasar nan in dai yana da kuɗi ya ci bilis kenan.
Ai virus bai kare ba. Kuka san mutane na ya damfara?
Na tabbata har yanzu yana da ƙazamin kuɗi.
Da kuma shegen wayo da kuma ƙazamin kwarjini. Ya san duk ta hanyar da zai bi ya ga ya mallaki zuciya.
Safiya, na lura kina son sa sosai. Ya shiga ranki matuƙa fiye da sauran.
Gaskiya ne. Da zai bar duk abubuwan da ya aikata ya dawo, da sai na gyara shi ya bar duk abin da ya aikata a baya. Ni kuwa wallahi da tsautsayi zai sa na aure shi, da sai na zuba masa guba a abinci ya mutu.
Hello, Alhaji Aliyu.
Ba sunana Alhaji Aliyu ba. Sunana Tahir.
Tahir, ina mai waya?
Ni ne dai mai wayar. Kuma ni ne wanda ka ɗauka Alhaji Aliyu. Illa kawai ni ba sunana haka ba.
Ba sunanka kenan ba Alhaji Aliyu? To amma me yasa muka yi ta mu'amala da kai da wannan sunan?
Eh, saboda haka aka bani umarni.
Aka umarce ka? Wa ya umarce ka?
Wanda ya ɗauke ni aikin. Shi ya umarce ni in yi haka. Gashi ma za ku yi magana. A gida gashi.
Kina kama da damusa wajen kwarjini. Na tabbata ni kaɗai na taɓa gaya miki wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Virus?
Gara ma kawai ku kira ni da sunan da kuka raɗa min. Wato, Dafi.
Please, what is going on?
Kar ki damu, zan faɗa miki. Abin da nake buƙata yanzu, ki saka ni a speaker.
Okay. You are on.
Na san cewa yanzu kuna nan wai kuna jiran kuɗinku naira miliyan 220 saboda ku sakarkaru ne. Haba, sai ka ce ba Hausa ba? Ko kun manta abin da Bahaushe ya faɗa cewa ba a bari a kwashe da
Malam, don Allah me kake nufi?
Ko baki tambaye ni ba, zan faɗa miki Safiya. Abin da nake nufi shine, tun daga farko na san shirye-shiryen da kuke ta yi a kaina, kuma ina sane all this time. Abin da na sani kawai yanzu shine na ji daɗin game ɗin tun da na yi winning. Amma shawarar da zan baku shine, ku yi haƙuri, ba za ku taɓa iya kama ni ba, kuma babu wanda zai iya kama muku.
Ƙarya kake yi. Idan mu ba mu kama ka ba, Allah zai kama ka, kuma ba zai barka a haka ba, sai ya maka mummunar azaba abin da ka aikata wa iyayenmu.
Fauziya kenan. Ba kya tunanin cewa Allah ne ya kama iyayenku, shi yasa ya haɗa su da ni? Ko kina tunanin cewa kwaɗayin iyayenku Da rashin mutuncinsu zai tafi a banza.
Kai, iyayen namu ne ba su da mutunci? Sai dai in kai ne mara mutunci tsinanne kawai.
Na san za ki iya jifa na da kowace irin mummunar kalma saboda ciwon ta leƙo ta koma. Amma ko ki yadda ko kar ki yadda, iyayenku ba sa daga cikin mutanen kirki.
Ka ji tsoron Allah, ka sani azzalumi baya kyakkyawan ƙarshe.
Wani irin zalunci ne miki, Rahama? Ya kamata ki san irin maganganun da ake riƙa faɗa min, sweetheart. Kin ji ko? Take care. Bye bye. See you later.
Cabɗijan, wai wannan gayan ne ma yake nufi kenan? Yana nufin kuɗin mu sun tafi kenan, ba za su dawo ba?
Gashi. An jima ka tsimaye ne za ka ji alert account ɗinka. Amma ina so ka sallami yaran nan da kyau saboda ka rufe bakinsu. Idan ka kammala kuma sai ka wuce Nijar wajen 'yar sarkin Agadas, ka fara yi mana shirye-shiryen abubuwa a can.
Godiya nake, mai gida.
Kai kuma, an gama abubuwa?
An gama gaba ɗaya. An samu malamai guda biyar, har an masu biza, sannan za su tafi je su yi roƙon Allah.
Very good. Muje.
Wannan yasa jiya na ce muku ina jin tsoro, na matsu gari ya waye. Irin wannan dama nake tsammani.
Amma ya aka yi kika gane hakan za ta iya faruwa?
Saboda ya faɗa min with full confidence cewa zan kira shi da kaina. Kuma na tabbatar da kansa ya san cewa bai saci zuciyata ba. So babu abin da zai tilasta min na kira shi sai wannan. Babu wani mutum da nake zaton zai iya bitin ɗina haka. Ina mamaki yadda virus ya san komai game da abubuwan da muka shirya.
Wani tsammani yadda muka shirya komai a farko daga ƙarshe zai zama haka ba.
Sai dai in har suna aiki tare da Zi.
Kamar ya? Me kike nufi?
Kin san yadda nake nufi? Tunda wannan harka ce tasu ta masu wayo. Ta iya yiwuwa tuntuni sun riga sun san junansu. Mu ba mu sani ba.
Wannan maganar banza ce. Idan Lazi ta san shi, za ta yarda ta rasa mota, ta rasa BlackBerry? Ya kamata ki san irin maganar da za ki faɗa.
Kya faɗi haka mana, saboda ke kika kawo ta, kuma kuɗin mahaifinki kaɗan ne a cikin namu.
A batun haka ba ne, Ummi. Ba zan taɓa yarda a ce Zi tana tare da Dafi ba. Ba zan yarda a ce tare suke aiki ba. Kawai dai Dafi hatsabibi ne, don haka ku daina ganin laifin Zi.
Ku yi haƙuri. Laifina ne. Saboda ban yi muku aiki yadda ya kamata ba.
Kar ki ɗora wa kanki laifi, Zi. Kin yi aikin ki yanda ya kamata. Kika ce yana Bauchi, kuma muka je muka same shi a can.
Duk da haka, da laifina. Saboda na sakankance cewa na fi Dafi wayo. Shi yasa ban ba da wani fili na cewa zai iya gano abin da muke yi ba. Amma da na yi shiru, sai na yi nazari. Sai na lura da some mistakes da na yi da ya kamata na waiwaya su, na yi nazari a kai. Lokacin da muka yi magana ɗebo 'yan sanda da kanmu, Alhaji Aliyu ya ce mu bar komai a hannunsa. Gashi yanzu komai ya lalace a dalilin sakaci.
Ba sakacin ki ba ne, ni ina ganin kawai haka Allah ya kaddara.
To a yanzu sai ki tashi mu je banki ki cire min miliyan 5 ɗina.
Ko baki faɗa ba. Ina so ka sani na yi kuskure. Shi yasa ka kai labari.
Amma sai na yi ma illa wata rana. Ko da ba a biya ni ba.
Ba na tunanin za ki iya yi min illa, domin Allah yana taimakona. Yanzu ma da taimakon Allah na rusa shirin ku. Na tafi wajen Rahama. Kawai sai na yi tozali da 'yan mata uku da ke jihohi daban-daban a gidan su budurwata. Tun daga nan na gane cewa akwai ƙullalliya. Na ce, "Okay, let's play the game." Kin ga yadda taimakon Allah ya zo.
Kada ka kira wannan wai taimakon Allah. Allah na ara maka ɗan lokuta ne kaɗan saboda ka tara laifukan da zai kama ka da shi. Kuma na ci alwashi sai na lalata maka duk shirinka da kake yi na nan gaba.
Ba za ki iya ba, ban taɓa shiri an ɓata min ba. Duk wanda na sa shi a gabana sai na kwantar da shi kowane ne.
Ban da Rahama, saboda baka ci nasara a kanta ba, kuma ba za ka ci nasara a kanta ba.
Tunanina yana gaba da naki. Rahama ba ita ce target ɗina ba. Ƙawarta Asiya. Zee, jarin su Rahama ai kaɗan ne, bai fi miliyan 50 ba. Amma baban Asiya yana da kuɗi sun fi miliyan 2. Don yanzu miliyan 100nsa tana hanyar zuwa account ɗina.
Insha Allah ba zai ƙaraso account ɗinka ba. Azzalimi. Kira Asiya. Kana ɗauki wayan mana. Yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wayar ai tana hannuna. Yanzu yanzun nan Asiyar ta bar nan, bata san ma na ɗauki wayanta ba. Wai in tambaye ki mana. Rahama, me yasa kike son ki taimaki wadda ta ci amanar ki? Ni ina matsayin saurayinki. Me yasa kike so ki taimake ta?
Ƙarya kake yi, kai sai dai kai ka neme ta. Tsinan nan wayan tana hannunsa.
Kun san me za a yi yanzu? Ni maza mu ɗauka ki mu je gidan mu same ta da sauri da Allah.
Ku fito daga mota, tayoyin motar ku tasa ciki.
To ai duk tayoyin motar ma a sake. Waye zai mana wannan aikin?
Babu wanda zai aikata wannan abin illa mutum. Gashi ma ya kira.
Eh? Rahama kenan. Ina so ki sani cewa ni fa ba irin Zee bace. Ba na barin ƙananan ƙofofi a buɗe. Sannan ga sako ki gaya wa Hajiya. Ki faɗa mata cewa ta ɗauki permanent mai gadi wanda ba za a riƙa shigowa gidanta a sace mata iskar mota ba. Don wata rana ɗauki mota za a yi gabaki ɗaya. Na bar ku lafiya. Sai wani lokaci.
Yanzu sai ku nemo mana hanyar da za mu je mu ga Asiya.
Bari an karɓo mana motar Anti Aisha mu tafi.
Salamu alaikum. Anti Hauwa.
Na'am.
Anti Hauwa.
Na'am.
Wallahi yunwa nake ji, in gaya miki duk na fita yawo nan da duk ya rarike min ciki na da wallahi yunwa nake ji, ba wani abin da za mu samu ɗan ci a cikina.
To ake san gidan nan dai ba a rasa abincin da za a ci.
Samo min abin da zan ci.
To ƙawarki ma Maryam ta zo bata same ki ba. Kuma ta yi ta neman wayanki bata samu ba.
Allah sarki Maryam, wallahi ban gani ba kuma ban ji ringin. To, bari zan duba in gani.
Je in kawo miki abinci.
Okay, Anti Hauwa, Saje sun fita ne?
Sun riga sun yi tafiyar su, su za su sa suna jiran ki ne ke mai kafan yawo? Ba kinan ba kinan, sun riga sun wuce.
Ni da Anti Hauwa samu samu, wallahi yunwa nake ji.
Karayyar yunwa.
Basaja, basaja, basaja.
Basaja. Basaja. Basaja.
Hana mahaifinki kada ya saka wannan kuɗin.
Wani kuɗi kuma?
Kuɗin da zai saka wa Amir.
So, ni na isa hana baba ya business da Amir ne?
Ba business ba ne, damfara ce. Kin ga wa'annan 'yan matan? Duk ya damfara iyayensu. Saboda haka idan har an bari kuɗin nan ya shiga account, ba zai ƙara fitowa ba.
Ya aka yi kusan haka?
Wai ke wace irin shashasha ce? Ana faɗa miki ya gabu da kuɗin iyayenmu, to shikenan idan ya gaba da miliyan 100 ɗin mahaifinki, gardaman ki ne ja miki.
Ni kuma gashi waya na duk ba sa tare da ni, ko babana yana kasuwa.
Duk suna wurinsa, shi ya kashe su gaba ɗaya.
Suna hannunsa?
Ya kashe su gaba ɗaya. Gashi waya, ki kira mahaifinki ki hana shi.
Hello? Hello, Baba, Asiya ce. Ina fatan dai baka sa Amir wannan kuɗin ba. Ka saka?
Shit.
Oyo. Ya saka.
Kin ga irin ta ku? Kin ga irin ƙawayen yanzu? Eh? Ke da kanki kin san cewa saurayin ƙawarki ne, amma sai da kika zagayo bayanta kuna neman juna. Ai gashi yanzu halinki ya ja ma iyayenki asara miliyan 100. Ke kuma kin ga kin ji kunya. Ki daina rufe fuska, it's already late. Kin ja ma kanki, ko in ce kin ja ma iyayenki. Wannan ai cin amana ne.
Dama wayar ku nake jira domin ba ku sako na ƙarshe kafin jefar da wannan layin. Abin da nake so shine ki faɗa wa Asiya cewa ta rinka nisantar saurayin ƙawarta. Ba abu ba ne mai kyau hakan, snatching ba. Sannan ga 'yan mata nan guda biyar, 'yan mata na, ta kula min da su.
Dubunka zai cika kwanan nan, insha Allahu. Ƙarshen ka ba zai yi kyau ba, sai na kama ka. I'm sorry. Na so a ce kun koma gida kuna farin ciki, kuna jin daɗi. Kun gyara abin da kuka lalata da kanku.
Kar ki damu. Mu dama iyayenmu sun daɗe da mantawa da waɗannan kuɗaɗen. Kuma mun san ke ma kin yi iya bakin ƙoƙarinki. Kawai dafi annoba ne, sai dai Allah kaɗai zai iya gane gaskiyansa.
Zan kawo ƙarshen sa. Zan nemo shi duk inda yake insha Allah. Zan lalata duk shirin da ya yi na nan gaba. Sannan zan haɗa shi da hukumar 'yan sanda. Zan nemo ku, ku zo ku yi shaida a kansa.
Zi.
Da dai kin bata, maybe za ta sake shiga cikin ƙwaƙwalwarsa ne ta yi tunani irin nasa.
Ai ina cikin ƙwaƙwalwarsa already. Kuma na tabbatar da cewa yana Gombe.
Gombe kuma? Nan nan Gombe kusa? Ai ni a tunanina zai yi nisa da mu ne.
Haka kowa zai yi tsammani. Don haka shi yasa zai tsaya kusa. In taƙaice muku, babu shakka virus yana Gombe.
To ya kuka gani, ko za mu bi shi ne?
Allah ya kiyaye, wallahi wahala ta ta kare a kansa. Kawai ya je shi, Allah ya isa.
Abinsa ba shi da wani amfani, tunda dai mutuwa tana biye da shi.
Mutuwa tana biye da shi, ina biye da shi. Kuma insha Allah sai na riga mutuwa kama shi.
Kun ga, Allah ku zo mu tafi.
Allah ya kiyaye hanya. Za mu tafi. Mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Shawarar da zan baki, ki rabu da dafi. Shi ya fi komai sauƙi.
Ba zan rabu da shi ba, sai na kama shi.
Shi kenan.
Zi, ki fita a harkar mutumin nan, ki harkokinki dan Allah. Wahalar banza kawai kike.
Wahalar banza? Kwana da kwanaki nake kai komo a kan shi. Ki ce wahalar banza? Miliyan 5 ta shiga account ɗina. Jiya, yau ta fita. Babu ko sisi da Ta rage? Ni ne na yi tunani cewa yau zan koma gidanmu da motata da BlackBerry ɗina. Ai abin da na yi a baya shine wahalar banza, amma abin da zan yi nan gaba ana tunanin haka.
Shehu, eh, Komai normal dai ko?
Lafiya. Ba wata matsala.
Ka ce ɗaki nawa ka samu?
Ɗaki biyu ne, babba ɗaya, ƙarami ɗaya.
Ok, to ba matsala. Ban keys ɗin.
Barin karɓo.
To yi sauri da Allah, ina da ɗan abin da zan je yanzu.
Receptionist.
Okay.
Ba na keys ɗin.
Ok, duka?
Eh, bibbiyu.
Hello? Yeah, na shigo gani a hotel. Ok, to ba damuwa, zan yi text ɗinka, ba komai. Ok. Shehu. Za ka je ka min booking ɗin ɗakuna uku a wasu hotels ɗin manya-manya da ke garin nan. Sannan za ka yi min booking ɗin ƙananan hotel kuma still a cikin garin nan. Ka gane ko?
Ok, oga. Oga, baki za ka yi ne?
Man Shehu kenan. Ba baki zan yi ba. Ka san kurege?
Kurege? Eh, na san kurege. Wata halitta ce mai kama da gafiya.
To, shi kurege da kake gani, idan ya yi gidansa, ma'ana ya yi raminsa, yana fidda ƙofofi ne aƙalla guda biyar zuwa shida. Don haka duk lokacin da mafarauta suka je kama shi, idan suka ga ramin shi suka toshe don su kama shi, sai ya ɓulla ta ɗaya ramin. Idan ya bi wannan ramin ya ga sun sake toshewa, sai ya ƙara fitowa ya sake bi ta wata ƙofar. Idan ya ga duk sun toshe waɗannan ƙofofi, to akwai ƙofa ɗaya da yake spiya wanda ake kiranta da bigidaka. Yana yin ƙofar ne daga cikin ramin nasa straight zuwa sama. Da haka idan ya kusa ɓullewa zuwa sama, sai ya bar shi, ba zai buɗe shi ba. Da haka duk ramukan nan da suka toshe ba za su taɓa ganin wannan ramin ba, saboda bai ɓula ta ba. Da haka idan ya ga ya buga ya buga ya ga babu hanyar tsira, sai ya ja da baya, sai zo sai ya bigi wannan ƙofar, sai ta buɗe. Sai dai kawai su gan shi put ya fito ya kama hanya yana ta gudu, su rasa yadda aka yi. Don haka a wannan harkar tamu da kake gani, idan dai har mutum ba zai zama ya ara halin kurege da kifi ba, kamar yadda kifi ke cewa zama wuri ɗaya tsautsayi ne, idan kuwa ka zauna wuri ɗaya za ka sha mamaki. Ka gane ai?
Na gane, oga.
Don haka idan ka kama ɗakunan, ka bar makullansu a hotels ɗin, ka yi min text ɗin ɗakunan da kuma sunayen hotels ɗin. Da ko briefcase ɗina.
Hello, dear. Zan iya tahowa yanzu? Ko kuwa har yanzu dai? Ok, to ga nan a hanya. Kin san na matsi na ganki fa. To kin ga laifina ne? Yaushe zan bar lokaci ya shiga da shiga tsakanina da wannan kyakkyawan fuska taki? To, ga nan zuwa.
Salamu alaikum. Na'am Umma.
Ikon Allah, ke ce a garin?
Ni ce Umma.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau Umma.
Daga Adamawan kike ne?
A'a Umma, daga Zaria nake.
Zaria? Me kika je kuma Zaria?
Bikin wata ƙawata aka yi.
Ai dama na sani, shi isa kika ki zama a gona, kika koma wajen uwarki don ki abin da kika ga dama.
A'a, ba haka ba ne Umma.
Ba haka ba ne ne? Zancen banza zancen wofi.
A'a Umma, daga zuwa kuma kawai sai ki hau ni da faɗa. Gaskiya ni zan rage kwanakin da dama ne ni yayi a
Ke biki isa ba, kin yi kaɗan. Ba faɗa ba, ko kashe ki zan yi a cikin gidan nan, ba inda za ki sai kin wata 3 cir a cikin gidan nan. Gaya miki. Ina wani gaya mutane magana banza zancen banza zancen.
Yawwa. Kun kammala?
Ai ko yanzu ya shigo baki da matsala.
Kun san babban bako ne kuma yana waje. A gode sosai, bari in je. Barka da zuwa shinge na, barka da cika alkawari.
Barka da zuwa tare na. Kuma barka da mutunta ni.
Mutunta ka ni kaɗai? Ai ya fi ƙarfi na. Kowa a gidanmu ya shirya domin tarbanka. Bismillah.
Ai ke ya kamata ki min jagora. In ba haka ba ko kina son yi batan kai ne?
Batan kai kuma a wannan gidan? Ba matsala, zan yi jagoranka. Bismillah, sai mu tafi.
Ko kefa, ai gara ki wuce gaba. Daga kallon kina tafiya tamkar irin ta hawainiya.
Me yasa kai ka fiye zolaya ne? Ko sunan kakarka ce da ni?
Nani, ina gajiya. Ya yara? Lafiya kalau. Ya sande? Lafiya kalau.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina yini?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Mun gode kwa. To ko kuma dai Habib ɗin da nake jira. Ni da na daɗe ina jiran ka Habib. Sannan Habib.
Sannan Hajiya.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Allah ya sa a yi da Sannu ka ji?
Amin amin. Yawwa.
Yawwa. Kuma shi? To ku tashi mu je, me za ku tsaya kuma?
Gaskiya mahaifiyarki tana da kirki.
Kai ma kana da kirki. Farin wata mai haska samaniya.
Kina son ki rinka zaulayata. Ko dai sunan kakanki ne da ni?
Ka dinga neman izini kafin ka ara kalamai na.
Ko kuma in riƙa saya ba?
Za ka iya siyan su domin kuɗi ba matsala ba ne a wurinka. Ka nuna min tun daga farko.
A'a, ke dai kin kalla a matsayin haka. Amma ni ban nuna miki komai ba tukunna.
To, kafin mu ci gaba da hira, ƙannena sun shirya maka lunch. Sai mu je dining.
Bismillah.
Duk wani faɗi tashin da muka yi, ba mu ci nasara a kansa ba, saboda ya tafi da kuɗaɗen. Sai da ma ya bincika wata daga ciki, ya damfare su miliyan 100.
Sannan ni kuma ya hana ni mallakar miliyan 5. Shi yasa na biyo shi har Gombe saboda na zo na lalata mishi duk shirinsa kuma na haɗa shi da 'yan sanda.
In har haka ne, bai kyauta ba. Amma ke ta yaya aka yi kika san cewa yana Gombe? Ko shi ya gaya miki ya zo?
Da shi ya gaya min, ba zan biyo shi ba saboda zai iya min ƙarya. Tunanina ne ya gaya min, kuma tunanina fiye min ƙarya.
To, yanzu ina za ki fara neman sa?
Na san a yanzu hakan yana wani hotel a kwance. Hotel ɗinsa zan fara nemowa. Sannan duk abin da zai biyo baya da sauƙi. Wani hotel ya fi tsada a garin nan?
Sani ne? Ina zan sani? Ina harkar banza ne da zan sani?
Ba ki da wanda zai iya sani?
To. Ina da wani mai adaidaita sahu nan. Dan kisan su ne harkar yawace yawace, sun san ko ina. Sai dai in shi za a tuntube shi.
Nemo min shi.
Ina ta fargaba. Kada ka zo ka ce ban maka ba saɓanin hotunan da nake ɗorawa akan Twitter.
Me yasa ke tunanin ba za ki min ba?
Ka san yadda hoto yake ƙara ma mutum kyau, musamman nawa da na yi a studio.
To ai ke hotunan ki ma rage mai kyau suka yi. Don na same ki fiye da yadda nake ganin ki a hoto. Sai dai idan ni ne kuma za ki ce ban yi miki ba.
Kai ma ka san ka haɗu. Na tabbata ban yi masanyan zuciya a banza ba. Ka san yadda nake jin kaina kuwa?
Ya kike jin kanki?
Girman kai.
Girman kai kuma? Saboda me?
Saboda takanas ka taso tun daga wata uwa duniya ka zo wurina a Gombe.
To ni waye da har zuwa na Gombe zai saki girman kai?
Kai ne autan maza. Kowace mace za ta so ka ziyarce ta irin ziyartar da kamu.
Ai ko ba kowace mace bace za ta sami irin wannan ziyarar da na yi miki. Don ke ma yanzu zuwa na yi domin fahimci juna, tunda ban san ki ba, ba ki san ni ba a zahirance sai yanzu.
To, kwana nawa za ka yi?
Ba daɗewa zan yi ba gaskiya, saboda akwai harkoki a gabana da yawa. Da na samu ganin mahaifinki idan muka tattauna, tafiya ta kawai zan yi. Ina fatan dai ba zai hana ni auren ki ba.
Idan da zai hana ka, ai ba zan ce ka zo ba. Mahaifina zai bani duk wanda nake so.
Gaskiya wannan magana da kika faɗa min ya yi min daɗi sosai. Amma ƙarfe nawa daɗin naki yake dawowa wajen aiki?
Ƙarfe 5. Nan da ɗan anjima kaɗan za ka ga ya dawo.
Ƙarfe 5? Yanzu ƙarfe nan da dai awa 3 kenan ke magana. To kin ga da zan zauna ne ma. To har sai waɗannan lokutan zo su wuce ban ma sani ba saboda ina tare da ke. Amma yanzu zan ɗan fita. Akwai wanda zan je in gani. Bayan na gan shi kuma sai in koma masauki na, in huta, in yi wanka, sai in dawo in gan shi ko?
Allah ya sa ba gurin wata mace za ka je ba.
Wa ni? Ai kin riga kin lalata min ganina. Dan yanzu babu wata mace da zan ƙara ganin ta a matsayin mace. Ko?
Kada ka fasa min kai.
Sannu. I'm looking for Janet. Har yanzu tana aiki a nan kuwa? Okay.
Sannu ku ko?
Yeah.
Shegiya, ashe ke ce Zi? Me yasa ka rufe fuskanki, ashe kin yi aure ne?
Ni zan yi aure ne baki sani ba? An ce miki ni mara mutunci ce gaban ke?
Ke matsalan ki kenan, ba ki yafe ba.
Da ba za a yafe din ba. Wannan ƙawata ce kuma 'yar uwata ce ta jini. Sunanta Kubra, a garin nan take. Kubra, ga Janet.
Ayya, Kubra, sannun ki. Ya aiki?
Wata magana ce ta kawo ni gurinki.
Shegiya, na san ba za ki zo wuri na a banza ba. Tashi mu je.
Wani mutumi ne ya cuce ni kuɗaɗe masu yawa. Kuma na ji ya shigo garin nan jiya da daddare. Shi yasa na zo, na tabbata za ki taimake ni ki ga hoton shi idan har za ki iya gane shi. Na san yana ɗaya daga cikin manyan hotels ɗin nan garin.
Ban san shi ba.
Kin tabbatar?
Na tabbatar ban san shi ba. Amma an ce hotel ɗin nan yake lodging?
Ga motan can, gashi can.
Wancan mutumin?
Eh.
Ban san shi ba.
Dan Allah, wani ɗaki yake?
Zan bincika miki, amma me sunansa?
Ba zai kama da sunansa ba. Amma akwai ɗaki a sama, empty room, za mu kama, kuma ki tabbatar da cewa wannan ɗakin zan iya in ga harabar wannan hotel ɗin gaba ɗaya.
Wannan ba matsala ba ne. Zo mu je in ɗauko miki key ɗin room ɗin.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, oga. Ya, barka da zuwa.
Ya kai, ba da wata matsala ko?
Ah, ba da wata matsala. Amma ta nemi ta gana da kai. Sai na nuna mata cewar sai dai zuwa gobe, domin baka dawo ba kana Bauchi. Kuma idan ka dawo sai ka huta kamar yadda ka umarci in gaya mata.
Very good. Ka kyauta. Ina takardun? Yeah, sun kyau gaskiya.
Gaskiya ne. Wallahi oga, ko ni aka kawo wayannan takardun sai na gamsu.
Ka faɗa wa gayan cewa akwai waɗanda suke buƙata ko?
Eh, na gaya masa.
Ka tabbatar da ya gamsu?
Na tabbatar ya gamsu. Domin ko shi ya fi mu ƙaguwa ma, ko in ce ya fi mu son a ƙulla harkar. Ya nuna mani babu abin da yake samu a gurinta.
To yayi kyau, amma abin da nake so da kai, dan Allah ka tabbatar da cewa Hassan ya bai wa mai gadin kamfanin nan kuɗin da na bashi daidai, bai rage komai ba.
Ya bashi, babu abin da ya rage.
Abin da za a yi, goben zan gana da ita ne a Maiduguri Hotel, dan an ce shine hotel ɗin da ya fi kowanne kyau a garin nan. Amma abin da nake so da kai shine kai ka faɗa mata cewa ina Emirate. So idan ta je Emirate ba ta same ni ba. So sai ka ba ta haƙuri, ka gaya mata dan wasu sabgogi ne suka ratso min, sai ka ɗauko ta ka kawo ta Maiduguri Hotel. Ka gane takun ku?
Na gane takun.
An bakan magana a daidai sahu ba.
Eh, a daidaita sahu suna hanya.
Wani irin mota ne aka ɗauko haka har yanzu ba su ƙaraso ba?
To oga, tunda ba yanzu za mu yi amfani da su ba, ai just ba mu da wata damuwa.
Duk da haka ai ya kamata a ce sun zo, ba na so su bata mana wancan wasan da Allah. Abin da za a yanzu, ka jira wayata. Ka gane?
Idan ka ga na kira ka da Glo, ka katse, ka kira ni back. Idan kuma ka ga na kira ka da Etisalat, ka kira ni. Ka gane ko? Ina makullin ɗaya motar nan?
Yana ciki.
Da komin da Allah.
Sa'a na tare da ni, tunda har na kamo shi a karo na farko kuma a gurin farko. Insha Allah sai na kawo ƙarshen sa.
Ke da ke a hankali zai. Saboda wannan mutumin yana da siffofin mugayen mutane.
Babu abin da zai iya yi mun. Ni dai in kama shi a hannuna. Waɗanda suke neman sa sun fi ƙarfinsa.
Kin ga irin waɗannan mutanen ba sa zama haka.
Ki ga fito ya fito. Motoci biyu yake hawa, ɗaya mai tint da ɗaya mara tint. Me yake yi? Bari na shiga ƙwaƙwalwarsa mu gani.
Ƙwaƙwalwarsa kuma?
Kar ki katse ni. Target ɗin shi biyu ne.
Kamar ya?
Damfara biyu zai yi a wannan zuwar. Ɗayan zai sayi kamfani ko plaza ko gida ko kuma babban fili.
Ya aka kika san haka?
Ba ki ga wasu takardun da ya cire ya sa a ɗayan motan ba? Takardun fili ne. Amma sai na lalata mishi komai.
Janet. Haka. Wai na tambaye ki wani. Nawa ne ɗaki ne?
Zuwa kwana nawa za ki yi nan?
Eh, a ce kamar dai kwana 3 haka yayi.
In dai kwana 3 ne ba matsala. In dai maganan kuɗin wurin ne ki bar shi kawai.
A haba Deja, ba za mu yi haka ba, ki faɗa mu.
A'a, ki bar shi, ni na ce ki bar shi. Allah ya sa abin da kike zo yi a nan, Allah ya sa ki samu nasara.
Amin. Ga ki, za mu fita mu dawo.
Ok, sai kun dawo.
Bala, ka ce ka riƙe namban Corolla S da ya fito yanzu ko?
Tulun ma na riƙe ta zi.
To dan Allah duk inda ka giftawarsa ka bi min shi ka ga inda ya tsaya.
An gama insha Allah.
Ina fata dai ban haura lokacin da kika faɗa ba.
Baka haura ba, ka cika alƙawari. Sai dai akwai matsala. Bayan da muka yi waya da kai sai na buga ma dad, ya ce min yana da meeting da gwamna, so ba zai samu dawowa ba.
To sai yaushe kenan?
Ina tunanin sai gobe kenan. Amma ina fatan ranka bai ɓaci.
Babu komai, ai baban mu.
Salamu alaikum.
Na yi ne.
Lafiya lau. Sannu. Ya gida? Ya makaranta kuma? To sannu.
To tunda kun gaishe shi ai sai ku tashi ku ba mu guri ko?
A'a, saboda me? Yau ya kamata ki bar su daina dan zanta da kannin nawa ni ma yau ko?
Amma ka san cewa yau rana na ne.
Kullum ma ranar ki ne. Amma dai albarkacin kaza ai kadan gare ki shan ruwan tulu. Yau da su ci arzikin ki, ki bar su zauna mai hira tare.
Ka goya musu baya kenan.
Da wata ba ta sana'a ta ɗauke gwamnati ke so ta kakare su ta zauna.
Hello, Basarake. Alhamdulillah wallahi. Ina Gombe, na je neman aure ne. A'a wallahi ba a sa rana ba, amma dai ba za a ɗau lokaci ba insha Allah. To shikenan, in na dawo zan neme kan Allah yadda. To sai an jima. Dariyar da kuke ma haka ne?
Gaskiya wannan ringin ɗin naka is too local.
Sai ka ce wayar tsoho. Ina laifin ka sa su Dinjiyon ko Akon ko Wizi, amma wannan ringin.
Aikin ji kowa da abin da ya dame sa. Haka kawai wannan matar take burge ni. Ina matuƙar son waƙoƙinta kuma ina son ta sosai da sosai. Kun san me yasa? Wannan matar a kullum tana zaburar mata ne da su kama sana'a, kada su zama ballagaza. Kin san mu matanmu na Hausawa suna da lalaci sosai da sosai, ba sa son yin sana'a. Kuma wato sana'a ga mata yana da matuƙar muhimmanci. Ko ba don komai ba, za ki ga mace ta fi ƙarfin bukatunta. Don sun ga mazajen nasu suna yi musu ne, shi yasa ba sa iya yin komai da kansu, sai dai mazan su yi musu. Kuma za ki ga idan mace tana da sana'a, za ki ga ta fi ƙarfin bukatunta. Babu ruwanta da zuwa gun wani namiji yana mata yanga, ko kuma ta sai da mutuncinta don namiji ya bata kuɗi. To tana sana'a, ko ba haka ba?
Haka ne, domin ka fi mu gaskiya.
To wannan dalilin yasa take burge ni. Ke yanzu, ko kuma in ce ku gaba ɗaya, wani sana'a kuke yi?
Ba ma sana'an komai.
To kin ga irin ta ko? To ba zai taɓa yiwuwa ba tun da kika haɗu da ni sai kin fara sana'a. Don haka ba zan zira miki ido a ce kina matsayin matata ba kya sana'a a ce miki ballagaza ba. Ba zan yarda da haka ba. Don haka abin da ya fi sauƙi a garin nan, don haka zan samu a caɓa ko kuma a daidaita sahu guda 10 in baki, don ke ma ki kama sana'a, ki fita daga sahun waɗancan da za a riga kiransu da ballagaza.
A daidaita sahu kuma?
To me abin dariya kuma?
Kai ka cika zolaya, ba ka rabo da wasa.
Au, zolaya ko wasa? To shi kenan, sai ido ki gani. Ko kuma zan ba ku guda bibbiyu.
Allah ya taimaki ɗangwatan matasan jihar Kano.
Amin Malam Ali, ya gari?
Lafiya lau wallahi.
Ya kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah. Ka san yanzu kasuwar tamu ce take haskawa saboda an hana a caɓa. Kowa burin sai a daidaita sahu.
Haka ne, ni ɗin ma guda 10 nake so yanzu.
Ranka dai, ai kai ka girma dubu ma.
Daga zan ke wallahi, kyauta zan yi da su ne ma.
Ok, to sai dai haka. Yanzu ya kake so a yi, ranka daɗe?
Gombe nake so a kawo su gobe.
To ranka daɗe, yanzu ya za a yi kenan?
Ina Gombe yanzu haka ne ma. Abin da za a yi, ka ba da lamba ta, idan suka shigo sai su kira ni.
To shi kenan.
Ok Ali, na gode.
To a'a, nike da godiya ranka daɗe, an gama.
Don haka sana'a ta wajaba gare ki, daga ke har ƙannenki.
Wai da gaske kake?
Da zahiri.